Abubuwa uku da ya kamata mu mayar da hankali a kansu a wannan lokacin da muke ciki na watan azumin watan Ramadana, matuƙar muna so mu samu ingantuwar ibadarmu da kuma gudanar da harkokin kasuwancinmu ba tare da mun sha wahala ba. Abu na farko, ya zama wajibi mu lura da yadda muke gudanar da lokacinmu a cikin wannan wata mai albarka, domin kowane minti ko kuma sakan na cikin watan Ramadana ba daidai yake da sauran lokuta ba. So dole mu lura da yadda za mu gudanar da lokacinmu da yadda za mu balance ɗin activities ɗinmu domin mu aiwatar da su a cikin lokacin da ya dace. Sannan abu na biyu, dole mu tsara yadda za mu ke gudanar da ayyukanmu, wato dukkan abin da za mu yi muke scheduling. Misali, idan ka tashi da safe, ka tsara abin da za ka yi a kowane lokaci domin ka samu ingantuwar al'amura. Sannan wannan zai taimaka maka kai balancing ɗin harkarka ta ibada da kuma harkokinka na yau da kullum. Sannan abu na uku, ya zama wajibi mu lura da yadda muke gudanar da harkokin ibadunmu. Dole ne mu tsara yadda za mu ke gudanar da ibadarmu, walau karatun Ƙur'ani, azkar ko ma dai wata ibada makamancin haka. Dole ne mu tsara yadda za mu ke gudanar da ibadarmu daki-daki saboda mu samu ingantuwa da kuma aiwatar da ibadar a lokaci da kuma yadda ya dace. A cikin videos ɗina masu zuwa, zan kawo muku AI tools wanda za su taimaka muku da ku yi managing ɗin time ɗinku, sannan ku gudanar da ibadunku, walau karatun Ƙur'ani, azkar ko wani abu makamancin haka, sannan ku gudanar da al'amuranku na yau da kullum ba tare da kun sha wahala ba. Ku yi share ɗin wannan bidiyo ɗin, sannan ku bayyana ra'ayinku akan irin AI tools da ya kamata na kawo muku a cikin videos ɗin da za su zo. Kada ku manta da like da share ɗin wannan bidiyon. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai an ku.